To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Sabon salo, in ji masu magana. Shugaban tashar Bakori TV, wato ko Lawan Ahmad, wanda aka fi saninsa da Umar Hashim, ya umarci 'yan Kano ɗin da suke fim ɗin cikin Izzar So bisa yadda ya haɗe su kuma yake so yi musu wani zazzafan taro na ƙarshe wanda daga shi sai shirye-shiryen komawa aiki. Wannan dalilin na isa ya haɗa wannan taron, ba komai ne yasa ya haɗa wannan taron ba bisa yadda ya haɗa taro saboda ba su ya samu wata matsala daga ɓangaren su ko kuma daga ɓangaren mata abokanan aikinsa. Hakan ne yasa ita da su guri ɗaya ke tambayar su duk wanda ya san iya da magana ta faɗa saboda kata ce ba a bata haƙƙinta ba. Abubuwan da yasa ita da su a guri ɗaya kenan yake tambayar su, amma wata daga ciki ta kawo tseko. Ko tseko me yasa ta kawo wannan maganganun? To mai saurare, ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakinta kuma shi ma abubuwan da ya faɗa mata daga cikin maganganun da ya faɗa mata. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers da Allah, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mu ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta suwa ce in ba ta ku ba. Kun ji abubuwan da suka fito daga bakinta, ta fito ta faɗi wasu abubuwa ga shugaban Umar fim ɗin, wato Umar Hashim. Ta fito ta ce masa gaskiya kuɗin da ake wasu yana kaɗan, kuma kuɗin da ake wasu yana musu kaɗan sosai, banda transport da suke da abubuwan da suke. Hakan ne yasa ya fito ya mai da wannan martani mai zafi akan har yake yi mata barazana tunda tare da abin da ake bata kuma da abin da ake sallama ta, ai gashi nan ai gari da yawa maye baya cin kansa. Manufarsa idan tare da abin da ake bata ta koma wasu series ɗin, sai ta tabbatar da idan ana duba mata za ta gani, idan ma ba a duba mata in ta tafi wani series ɗin ai za ta gani. Hakan ne yasa wata ta mata jawabi, ta mata huɗu ba take ce mata gaskiya baki da hankali kuma baki da tunani. Yanzu idan kika saki wannan biyu ɗin, ai kin saka wa kanki da kanki tsani kuma kin saka wa kanki mutunci a duniya baki ɗaya. So ki gidi ne kika shiga fara nuna ki a dinga kallon ki da a dinga ce miki ke butulci, ke kina da butulci. Hakan ne yasa ta ji wannan wa'azin nata kuma jikin ta ya mutu bisa yadda yar uwarta kuma abokiyar aikinta ta ba ta shawara kuma ta amfana kuma ta karɓi ta kuma ta amfane ta. Hakan ne yasa ta ce tunda ta yi hakan to duk wani shirin ta ta ruguje shi kuma duk wani shirin ta ta kwance. Shugaban fina-finan Izzar So ɗin, wato ko Umar Hashim, wanda aka fi saninsa da Lawan Ahmad kuma mai tashar Bakori TV, ya faɗa wa makallatansa da kuma ma'aikatansa bisa yadda yi wa ma'aikatansa wasu wani albashir wanda ya ɗauki al'umma a duniya kuma ya sa aka tabbatar da gaskiya tun inda ake neman uban tafiya kuma fim, uban tafiya kuma producer kuma director, to fa Umar Hashim ya kai bisa yadda yi wa masoyansu da ma'aikatan fina-finan shi albashir, yake ce musu abin da yake biyan su a kaso 10 yanzu kaso 5 ya ƙara musu. Wannan dalilin ne sa suka ji farin ciki kuma suka yi farin ciki sosai bisa yadda suka ji goma ta arzikin nan da mai gidansu kuma shugaban nasu ya musu. Ya ce wannan abin so mu taɓa ne, in dai suka ci gaba da ba da haɗin kai kuma suka ci gaba da aiki mai kyau, to fa ana nan ana nan, ya ce kowa sai ya fi naira miliyoyi ba naira miliyan ba.